Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Nisa'i, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.
A wakili a cikin lamurra. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi a cikin waɗannan ayoyin sau uku. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah fa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ghaniyan hamida. Malamai suka ce kowane walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi anan yana da abin da yake nufi, wato yana da abin da yasa aka ambace shi. Na farko, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi ya zo bayan wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'atihi wa kana Allahu wasi'an hakima. Saboda haka in za su rabu, to ai Allah mai arziki ne, zai baiwa kowa daga cikin faɗin arzikinsa, miji da mata ɗin. To sai ya tuna mana ai Allah shi ke da abin da ke sama da ƙasa gaba ɗaya, don haka arzikin Allah ba zai takaitu ba cikin bayarwa ga waɗannan ma'aurata. Na biyu kuma, Allah subhanahu wataala yana gaya mana idan bayi duk za su butulce, su kafirce, to Allah subhanahu wataala shi yake da sammai da ƙasai. Saboda haka kafircinsu da butulcewansu ba zai cutar da Allah subhanahu wataala cikin komai ba. Na uku kuma, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ga bayanin sanan a baya, in yasha yuzhibkum ayyuhan nas wa yati bi akharina. Saboda haka tunda Allah lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ai in ya so sai ya canza ku ya kawo wasu ba ku ba, kuma wannan ba zai rage komai shi ma a cikin ikon Allah subhanahu wata'ala ba. Dan haka gashi a zahiri maimaitawa ne, amma kowanne yana da abin da yake nuni zuwa gare shi. Na'am.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا.
In yasha yuzhibkum ayyuhan nas wa yati bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Allah subhanahu wataala ya ce in Allah ya so sai ya tafiyar da ku, ya share ku daga bayan ƙasa, ya zo da wasu mutanen daban ba ku ba. Wa kana Allahu ala zalika qadira. Kuma lalle Allah subhanahu wataala mai iko ne, kamar can da yake faɗi wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan Allah subhanahu wataala ya so zai iya canza ku da wasu jama'a ba ku ba, sannan su ba za su zama irin ku ba. Na'am.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Man kana yuridu thawaba ad-dunya fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Allah subhanahu wataala ya ce wanda yake son ladan duniya, fa inda Allahi thawabu ad-dunya wal akhirah, to ai Allah subhanahu wataala wajen Allah ladan duniya da lahira yake. Wa kana Allahu sami'an basira, kuma Allah subhanahu wataala mai ji ne mai gani. Idan har za ka yi abu domin samun abin duniya, to ai ka sami abin duniya, to ai wannan abin ba bambanci ba ƙari, shi ɗin za ka yi in kai don Allah ka sami duniya da lahira. To me ya rage ka in har za ka yi don duniya? To ai wannan abin ɗin shi ɗin za ka yi. Kai likita ne, kana neman kuɗi, kana tsayawa ka yi ma mutane aiki, kai surgery don ka sami kuɗi. To ai in ka yi wannan da niyyan cewan kana yi don Allah ne, za ka yi wannan abin kuma za ka sami kuɗin kuma za ka sami ladan Allah. Kai ɗan kasuwa ne, kana kasuwanci saboda ka sami abin duniya, to ai ba abin da zai canza, ba abin da zai rage ka. Ka sa niyyanka dan Allah kake wannan kasuwancin, sai Allah ya baka duniya kuma ya baka lahiran tare. Saboda haka man kana yuridu thawabad duniya, idan mutum yana neman ladan duniya ne, to menene rashin dabara ta kai shi ba zai nemi duniya da lahira ba? Ko man kana yuridu harsa dunya harsa al-akhirati nazid lahu fi harfihi wa man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Saboda haka idan mutum yana neman Allah su yana neman Duniya ne da abubuwan da yake aikata, to me yasa ba zai aikata waɗannan abubuwan ba? Matukan halattattu ne, matukan abubuwan da Allah ya yarda da su ne, sai ya aikata su su kansu, sai kuma da niyyan neman abin da ke wajen Allah, sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi a nan duniya, kuma Allah subhanahu wata'ala ya bashi na wajen Allah subhanahu wata'ala a lahira. Kuma bambancin aikin wanda yake yi dan Allah da bambancin wanda yake yi dan duniya. Ka san idan mutum zai yi abu dan duniya, zai iya kyautata gwargwado, amma idan zai yi dan Allah, ya san cewan Allah subhanahu wataala ya ce al-insan huwa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To zai kaddara yana yi Allah subhanahu wata'ala na kallonsa, ko gashi ga Allah, yana ganin Allah subhanahu wata'ala yake aikata wannan aiki. Ko mutum bawa ɗan adam ɗan uwanka, idan yana tsaye a kanka wanda ya sa ka kwadugo, to za ka iya ƙoƙari ka kyautata aiki, balle Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ka. To fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya ayyuhalladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah, ku kasance masu tabbatar da gaskiya da adalci, masu shaida ga Allah don Allah subhanahu wa ta'ala, ko da akan kawunanku ne, ko iyayenku, ko makusantanku. Idan wanda za ku shaida a kansa ya kasance mai arziki ne ko matalauci, to Allah shi ya fi cancantan ku kalla, kar ku kalli arzikinsa ko talaucinsa. Idan kuka karkace, kada ku bi son rai, ku yi adalci. Idan kuka karkace ko kuka juya baya, to ku sani Allah subhanahu wataala masani ne da dukkan abin da kuke aikatawa. Wannan ayar a dukkan Alƙur'ani mu'jizozi ne, duka Alƙur'ani, amma daga cikin mu'jizan Alƙur'ani akwai al'ijazu siyaqi, wato mu'jiza ta siyaqi, yanda aka jera kalma bayan kalma, yanda aka jera aya. Malamai sukan ce siyaqi marhala huɗu ne. Akwai siyaqul ayati, siyaƙin aya ita kan kanta. Siyaqi shine context, wanda rashin fahimtar shi yana haifar da rashin fahimtar manufofin Allah subhanahu wata'ala a cikin ayoyin Alƙur'ani. Akwai siyaƙi na aya ita kanta, akwai siyaƙi na maqta'i, watan wajen da ayoyi suka haɗu ake magana a kai, akwai siyaƙi na sura, akwai siyaƙi na Alƙur'ani gaba ɗaya. Idan muka kalli wannan ayan, za mu ga akwai irinta a Suratul Ma'ida da ɗan bambanci kaɗan. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Nan an ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Can an ce kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. To menene bambanci? Idan muka kula, wannan ayan da muke magana aya ce da take magana, in ka koma siyaqul maqta kenan, watan abin da ke kewaye da ayan, wajen da ayan ta zo. In ka kula za ka ga a wajen ana magana ne akan adalci.
Ana magana ne akan yin adalci. Wal mustad'afina min al wildani wa an taqumu lil yatama bil qist, wa an taqumu lil yatama bil qist, wa lan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Maganan adalci ake yi ko? Nan cikin wannan aya, kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum aw lil walidaini wal aqrabina in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa an ta'dilu, an ta'dilu, wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. So ana maganan adalci. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya kaddamar da adalci, kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. A wancan suran kuma na Ma'ida, shi kuma ana maganan hukunce hukuncen Allah ne. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum min ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله
عليم بذات الصدور.
Alimun bi dhati sudur. Kaga yana magana ne akan hukunce hukuncen Allah. Saboda haka sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi, saboda ana maganan ahkam, nan kuma ana maganan adalci. To wannan siyaqul maqta'i kenan. Idan ka koma siyaqus surati, siyaƙin suran kanta, Suratul Nisa'i sura ce tunda aka fara ta ana magana akan adalci ne. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Ko kaga magana ake yi akan adalci. Wala tutu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa wabtalul yatama hatta idza balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Ko haka yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu hadhil unthayaini. Ga yanan duk dai yana magana ne akan hukunce-hukunce na ai adalci. Ko wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Duka yana magana ne akan adalci. To haka zaka sami suran tun daga farawanta tana magana ne akan ayi adalci. Saboda haka ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti. Ita kuma ayi abin nan Ma'ida tun da ta fara dama tana magana ne akan hukunce hukunce. Ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allahi wala shahr al haram wala al hadiy wala al qala'id wala amin al bayt al haram yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idha halaltum fastadu wa la yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil haram an ta'dilu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwani wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. Haka al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan faman ittara fi mahmasatin ghayra mutajanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Yas'alunaka madha uhilla lahum, madha uhilla lahum اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. Haka kaga duka yana magana ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, duka yana magana ne akan mene? Akan hukunce hukunce. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya kare maka da ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi, lillahi, saboda maganan hukunce hukuncen Allah ne.
Shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Saboda haka wannan shi ake ce ma siyaqus surati. Siyaƙin surar Nisa'i yana magana akan adalci, sai ya kaddamar da adalci. Siyaƙin suratul Ma'ida kuma, in ka wuce wannan ayan ma, haka zaka yi ta ganin hukunce hukunce. Ko inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Haka zaka yi ta samun ahkam a suratul Ma'ida. Sai Allah ya ce kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist. Wannan shi ake ce ma siyaq as-sura. Yana da matukan muhimmanci sanin siyaqi, domin rashin sanin siyaq, ina yawan kwatan misalta shi da ginin jikin ɗan adam. Idan mutum ya bai san siyaƙin Alƙur'ani ba, ya ce zai ciri hukunci, to ba da bambanci da mutumin da aka sa shi ya zana ɗan adam, ya ɗauki ido ya sa a wajen ciki, ya ɗauki hannu ya sa a wajen kai, ya ɗauki kunni ya sa a wajen ƙafa. Haka kaga zai yi maskin wata halitta, ba dai ɗan adam sunanta ba, za dai a bata wani suna. Kuma wannan shine dalilin faɗawa mutane cikin kurakurai da dama. Kawai ya je ya ɗauki Alƙur'ani ya karanta wani waje, ya ga wata hukunci, bai san menene dalilin saukar da ita ba, bai san menene mulabasat ba, bai san nasikha ce ko mansuha ba, bai san menene ayoyin da suke cika ma'ananta ba, duk bai san waɗannan ba. Kawai sai ya tsamo wannan ayan, sai ya ce Allah ya ce kaza, don haka dole ai. Dole mutane su kalli siyaƙin Alƙur'ani. Akwai asiyaqul kulli na Alƙur'ani, asiyaqul kulli, siyaqi na gaba ɗaya na Alƙur'ani. In ka ce menene siyaqi na gaba ɗaya na Alƙur'ani, Al-Tahir Ibn Ashur ya faɗi wasu abubuwa, amma mu mukan takaita su a cikin abu uku. Ya kawo abubuwa takwas wanda in ka kalli Alƙur'ani gaba ɗaya, duk abin da kaga ya fita daga cikin waɗannan abubuwan, to ba Alƙur'ani bane. Ma'ana ba ma'anan Alƙur'ani bane, fahimtan ka ne kai da faɗin Allah, amma ba abin da Ƙur'ani yake nufi ba. Na farko, tauhidi. Na biyu, gyaran zuciya. Na uku, inganta rayuwan halittan Allah a bayan ƙasa. Duk abin da ya fita daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, to baka fahimci ayan bane. Kana buƙatan ka je wajen malamai su fahimtar da kai me Allah subhanahu wataala yake nufi da wannan wajen. In ka so za ka iya ƙarawa ka ce tausayi, wato rahma, jin kai, rahma. Dan malamai ma suka ce za a iya tattara gaba ɗaya manufofin a tara su cikin rahma. To amma in ka so za ka iya cewa rahma ko sauƙaƙawa, duk dai sashin rahma ne, sauƙaƙawa, taysir. Ibra, ɗaukan darasi daga wanda suka gabata domin gina rayuwar da ake ciki. Amma dai a taƙaice waɗannan ukun dai sun tattara komai da komai. Duk abin da zaka ƙaro zai iya shiga cikin ɗayan waɗannan abubuwan guda uku. Manufa tsakanin bawa da Allah, tauhidi. Manufa akan bawa shi kansa, gyaran zuciya, tazkiya. Manufa tsakanin bawa da sauran halitta, umran, gini, hadara, ginawa, ingantawa, ba rusawa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to kunu qawwamina bil qist, ku kasance masu tsayuwa. Ko da yake qawwamu ba yana nufin wai tsayuwa kawai ba, a'a, yana nufin masu dagewa, masu tsananta dagewa akan adalci. Je mun faɗi kalman qistu. Idan aka ce qasata, qasata ita kadai tana nufin yayi zalunci, yayi zalunci. Amma akwai hamzatu salbi wal izala. Hamzatu salbi wato ita alhamza ce in ta shigo sifan wannan abin da yake da abin sai ta cire shi, sai ta cire shi. Misali, in ka ce shaka, shaka, ba ma'anan shi ya kai ƙara ba. To in ka ce ashka, wai ya magance masa damuwansa. Ashka, ya magance masa damuwansa. In ka ce ƙaza, shine datti a ido. To in ka ce aqza, wai ya cire dattin idon kenan. In ka ce jara, jara, ya yi zalunci kenan.
In ka ce ajara, ya riƙe mutum, ya hana wanda zai zalunce shi. To haka ƙasata da aqsata. Ƙasata ya yi zalunci, aqsata ya yi adalci. Kunu qawwamina bil qisti, ku zama masu dagewa, masu yawan tsayawa akan adalci. Shi kuma anan qawwamina, Allah bai ce qa'imina ba, sai ce qawwamina. Don mene? Domin kada ka ɗauka abin da ake nema daga wajenka adalci shine ka yi wa Zaidu da Amru, ka hana Khalid. A'a, shi adalci ba za ka zama mai adalci ba sai ka yi wa dukkan halittan Allah. Idan ka yi wa 99 ka hana ɗaya, to sunanka azzalumi. Saboda dole ne ka zama mai adalci ga kowa da kowa. Shuhada lillah, shuhada lillah, wato ku zama shaidun Allah subhanahu wa ta'ala a bayan ƙasa. Walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabin. Ko da shaidan nan zai zama ku za ku cutu idan kuka ba da shi, ko mahaifanku za su cutu idan kuka ba da shi, ko makusantanku za su cutu idan kuka ba da shi. To dole ne ku ba da shaida na gaskiya. Ba wani watan shi yasa kullum muke faɗi, shi adalci haƙƙin Allah ne a kanmu, ba ya da alaƙa da wa zai amfana da shi idan aka yi shi. Za ka yi adalci ko kai za ka cutu da wannan adalcin da za ka yi. Za ka yi adalci ko makusancinka zai cutu, ko iyayenka za su cutu. Sai an ciro daga ɓangare kaza, ko in ɓangare kaza suka yi, ɓangare kaza su yi. Asali a ƙa'ida, shugabancin ƙasa na wanda ya cancanta ne, ya cika sharuɗa, ba tare da lura daga ina ya fito ba. Wa zai shugabanci al'umma? Wa yake da qualities? Wa yake da cancanta? To amma 'yan arewa wannan gaskiyan ba su santa ba 2015, amma sun santa 2023. 'Yan kudu wannan gaskiyan sun santa 2015, amma ba su santa ba 2023. Don mene? Domin ba za ta yi masu amfani ba a lokacin da suka waiga mata baya, ko za ta yi masu amfani lokacin da suka ɗauko ta. To yanzu ba sunanta gaskiya ba, sunanta zalunci. Ba sunanta gaskiya ba, sunanta zalunci. Gaskiya ba za ta zama gaskiya ba sai ka zama ka tsaya a kanta, ko kai za ta amfana ko kai za ta cuta. Domin ita gaskiya ce, ibada ce mai zaman kanta a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da ita, tunda su ita ce gaskiya. Abin da zai ƙara baka sha'awa da annazmul Qur'ani da asiyaqul Qur'ani, idan muka lura a nan cewa Allah ya yi shi yasa wai wani bature Bernard Shaw yake cewa akan Alƙur'ani, yace in dai wai za a ce wannan Alƙur'anin ba maganan Allah bane, to abin da ake so kawai a gaya mana Annabi Muhammadu shine Allah. Wal iyadu billah, wal iyadu billah. Ah, to abin da yake nufi, ma'ana wannan littafin dai ya wuce ɗan adam ya iya zuwa da shi. To sai dai masu ƙoƙarin su inkarin wannan littafin ba na Allah bane, to sai dai in suna son su ce shi wanda ya zo da shi shine Allah. Wal iyadu billah. Saboda haka Allah shine Allah, dan haka Alƙur'ani littafin Allah ne. Kaga anan ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Ku yi adalci ko akan kawunanku. Me ya rage kuma? Sai shi kuma aka san haka maƙiyanku su kuma ku yi masu adalci idan adalci zai amfane su ko da maƙiyanku ne. Nan idan adalci zai cutar da ku ko kanku ne ko iyayenku ko ƴan uwanku. Can idan adalci zai amfane su ko da maƙiyanku ne. Sai ayan ɗaya ayan sai ta zo da wannan, sai ta ce ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Saboda haka kada kasancewar mutane wai su ba mutanen kirki ba ne, ko su lalatattu ne, ko su ɓatattu ne, ya hana ku yi masu adalci. A'a, ku yi adalci lokacin da zai amfane su, ku yi adalci lokacin da ba zai amfane su ba. Shi adalci ana yin sa don shi sunansa adalci, ba ya da alaƙa da wa zai amfana idan aka yi wannan adalcin. Ku zama masu adalci. Shi yasa kamar yadda nake faɗi, ina mamaki ƙwarai masu da'awan addini, amma su riƙa amfani da addini ko wata fahimta ko wani ɓangaranci suna taimakon nasu, suna cutar da wasu. Ba laifi ba ne ka taimaki naka idan wani ba zai cutu ba, ba laifi ba ne. Amma ka taimaki naka ka cutar da wani saboda wai addinin ku ɗaya, ko saboda wai garin ku ɗaya, ko saboda wai fahimtar addinin ku, aƙidar ku ɗaya, wannan tsaban zalunci ne, ya saba da karantarwan addinin Musulunci. Karantarwan addini shine ka yi wa kowa da kowa adalci ba tare da lura da wane ne shi ba ko ina ya fito. Kawai asalin dalili saboda Allah ya yi umarni da adalci. Bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw alwalidaini wal aqrabi. Shi yasa Ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya kara masa yarda, yana cewa da alƙalai suna karɓan shaida ko akan uba ne ko ɗan uwa ko ɗa. Za a iya bari uba ya yi shaida akan ɗansa, ɗa ya yi shaida akan ubansa. Amma da zamani ya lalace ne, mutane suka daina aiki da walau ala anfusikum aw walidaini wal aqrabina ɗin nan. To shikenan sai aka daina karɓan shaidan ɗa akan babansa da baba akan ɗa. Amma da a asali ko ɗa ne zai yi shaida akan babansa, za a karɓa. Saboda mene? Saboda adalci sunan shi adalci. Wannan yana da alaƙa da wani matsayi namu mu a cikin ilimin ƙa'idan malaman aljarhu wa ta'dil. Suna da wata ƙa'ida cewa idan mutum a mubtadi' ne, wata an ce mubtadi wanda aqidansa ake kokonto a ciki, kaman suna kiransu, waɗanda ake kira da wannan sunan galiban a cikin magabata su ne qadariyya da jabariya da khawarij da mu'tazila da rafida. To ba a karɓan hadisinsa, yana zama dalilin ta'an a cikin riwayarsa in yi riwaya. To amma malamai da dama muhaqqiqun suka ce a'a, asali kawai shine gaskiya. Idan mutum mai gaskiya ne, kowace aƙida yake da ita zai yi gaskiya a ƙa'ida, zai yi gaskiya. Idan mutum maƙaryaci ne, kowace aƙida yake da ita zai yi ƙarya. Saboda haka kawai idan mai gaskiya ne, an tabbatar mai gaskiya ne, za a karɓa. Ko da yake wasu sun fassala suka ce idan ya zama ko da'iya ne, wannan suka ce a'a, idan saboda tuhuma, mazinna ne na zai aikata. To kuma ka san ana tanzilin mazinna manzilatal ma'inna, wata ka'ida ce a wajen malaman usulul fiqh. Kuma za a iya ɗaukan ƙarfan zato a aje shi a wajen yaƙini. Idan ana zaton zai iya aikata kaza, sai a ɗauka a babin yaƙini. To wannan dai wata magana ce, amma muhimmi dai mai gaskiya mai gaskiya ne, gaskiya ba ta tajazzu. Idan mutum mai gaskiya ne, ko ba musulmi ba ne balle musulmi, to zai faɗi gaskiyan saboda shi mai gaskiya ne, ba zai ƙarya ba. Walau ala anfusikum aw walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Allah ya ce idan ya zama attajiri ne, kada ka ce zan ba da shaida da zai amfane shi saboda shi attajiri ne, kila shaidan da zan bayar ya amfane ni, in ya ji daɗi zan amfana. Mu kula da wannan. Au faqiran, ko in ya zama talaka ne, kada ka ce zan ba da shaida saboda ina tausayin shi, talaka ne abin tausayi, saboda haka zan ba da shaidan da zai amfane shi saboda shi abin tausayi ne, mu danna wancan azzalumin mai kuɗin, bari mu danne shi mu taimaki talaka. Irin waɗannan masu irin yan gwagwarmayan nan, ko irin duk wani mai arziki kawai abin tuhuma ne, saboda haka bar a danne shi a ɗaukaki talaka. To Allah ya ce duka ba adalci cikin biyun nan. Idan muka kalli Muka kalli wannan hukuncin, muka ɗaura shi akan 'yan siyasa da malamai da sauransu, da yawa za su shiga cikin wannan. Akwai 'yan siyasan da za a ga su kawai kamar Allah ya sa musu ƙin masu hali. Duk siyasan su ta ya za a yi su ƙarfafi talaka, su danne mai hali. Alhali mai halin nan fa ƙwaƙwalwa ne galiban a ƙa'ida, kila baiwa ne da rabo da ƙaddara Allah ya sa ya zama abin da ya zama. Akwai wanda za a ga siyasan su kuma kaman irin siyasan kwaminisanci kenan wancan. Akwai wanda siyasan su kuma jari hujja ne, a taimaki kawai mai ƙarfi ya ƙara ƙarfi. To Allah ya ce duka biyun nan ba daidai bane. In yakun ghaniyan aw faqiran, duk ba su Allah yake so ka bi ba. Fallahu aula bihi ma, bi Allah, bar su. Wanda ya zo aka dace a hanya sai a tafi da shi. Amma kar ka ce za ka kyautata wa mai arziki dan shi mai arziki ne, kar kuma ka ce za ka cutar da mai arziki dan shi mai arziki ne, ka taimaki wanda bai da arziki. A'a, ka bi gaskiya, ka riƙe abin da Allah yake so. In yakun ganiyan aw faqiran. To za ga cikin malamai ma, masu wa'azi galiban, ba malamai ba, akwai wannan matsalar ko? Akwai masu wa'azin da kullum ya za su yi su yardar da jagorori, ya za su yi su yardar da hukuma, ya za su faɗi maganan da jami'ai za su ji daɗi, a ci gaba da ba su kyautan manyan jeeps da kyautan gidaje da filaye da kwangiloli. Akwai waɗanda su kuma kullum ya za su yi su faɗi magana mara kyau akan hukuma, su faɗi magana su tunzura talakawa, su faɗi maganan da zai burge talakawa don su ci gaba da samun sha'abiyya, popularity a cikin amawa, a cikin talakawa, su ci gaba da samun karɓuwa. Malamai suna cewa wai fuqaha'ul fanadiq wa fuqaha'ul khanadiq. Ko da yake su suna da ɗan bambanci, fuqaha'ul fanadiq da khanadiq, amma shigen haka ne. To duka wannan ba wanda yake daidai. Ba wanda ya ce dan manya suna manya shikenan kawai duk abin da suke son ji shi za su ji. Ba wanda ya ce haka. Ba wanda ya ce dan talaka yana talaka shikenan kawai dole a gaya masa abin da yake son ji shi ma. Gaskiyan da ba zai zage ka ba in ka faɗa, abin da ba zai zage ka ba in ka faɗa. Ba wanda ya ce haka. Abin da ake so shine ka tsaya tare da gaskiya. Wa wannan gaskiyan za ta amfana, wa za ta yi wa daɗi? Mai tsoron Allah, wanda Allah ya shiryar da zuciyarsa, ya sa Allah ya nufe shi da wannan gaskiyan ta shiryar da shi ko ta yi masa amfani. Amma kada ka biye wa yardan kowanne daga cikin biyu. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihim. Fala tattabi'ul hawa, kada ku bi san rai. An tadilu, ku yi adalci. Wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Idan kuka dan karkata, kuka zame, kuka bar layi, kaga talwu, amma ba na ce wai lauya haka ba. Kaga wata sudfa, wannan sudfa ne, amma irin arashi ko arashi ne. Allah subhanahu wataala ya ce talwu, shi kuma sai ga lauya shi ma ya zo da wannan sigar kamar lawwa, dan talwu daga lawwa ne ko lawwa, ya karkace, ga gaskiya ya barta ya karkace. Ko da yake a lauya a ƙa'ida, a zato shine ya zama mai gaskiya, ya zama mai amana, ya zama mai kare gaskiya da tsayawa tare da ita. Idan ya saba da haka, to ya saba da ƙa'ida ne, ya saba da ƙa'ida ne. Kuma abin bakin ciki, abin tausayi, na taɓa faɗi a nan wajen karatu, amma wani ya yi min gyara, amma ni dai wanda ya faɗa min haka ya ce, abin da ya faɗa kenan, amma an yi min gyara daga baya. A ƙila wanda zai faɗa ɗin bai san wata itaciya da zai bada misali da ita bane, sai ya ce itaciyar mangoro. Amma dai akwai wani attajiri mutumin Kano, ɗan Najeriya, Allah ya ji kansa da rahma, Alhaji Bashir Usman Tofa, shi ya bani labari. Ya ce ya yi wata shari'a a Ingila, yana da makwabcinsa yana da itaciya. To ni dai ya ce min itaciyar mangoro, amma tunda an ce ba mangoro a Ingila, to wata itaciya. To sai itaciyan ta yo ta kwanto ta cikin gidansa shi. Kullum sai ya ɗibi ‘ya'yan itaciyan, sai ya raba biyu, sai ya aika wa ainihin mai itaciyan rabi, Shi kuma shi da iyalinsa sai su wanke rabi su sa a fridge. Mai itaciya ya ce a'a, ai bai yadda ba sam, sai dai a ciro a riƙa ɗibo masa duka ana kawo masa, danya za a riƙa ɗiban rabi ana kawo mashi rabi. Shi kuma wannan bawan Allah ya ce wallahi sai dai ko ka karɓi rabi, ni ba zan baka duka ba. Magana ta ƙici ta ƙi cinyewa, sai aka tafi kotu. Sai mai itaciya ya kai ƙara kotu. Da ya kai ƙara kotu, sai alƙali ya ce to a je gidan, tunda itaciya dai abin da ake gani a fili ne, amma ainihin abincinta yana ƙasa inda take shan ruwan da take samar da wannan 'ya'yan. Saboda haka a je gidan a duba jijiyoyinta a ina suke, jijiyoyin itaciya. Da aka je sai aka duba, sai aka samu 2/3 jijiyoyin suna gidan shi wannan ɗan Najeriya, 1/3 kuma shine suke ainihin gidan da itaciyar take. Da shi kenan sai alkali ya judgment, ya ba da judgment cewa yanzu itaciya na mutane biyu ne, 2/3 na ɗan wannan ɗan Najeriya, 1/3 na wancan bature. Don haka duk 'ya'yan da ta yi a ɗibi 2/3 ɗan Najeriya ya riƙe. Amma ya san wannan adalci. Amma mu da Allah ya ba mu Alƙur'ani, ya ba mu manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ba mu dukkan takni, amma muka karkace wa in talwu. Ga dai fala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talwu, sai muka karkace muka bar abin da Allah subhanahu wataala ya aje mu akai. Aw tu'ridu, to wasu karkacewa za su ɗan ɗauki ɗan sashin gaskiyan sai su ɗan haɗa da ƙarya su ɗan karkace. Wasu ko gaba ɗaya juyawa gaskiyan baya za su. To su ne Allah ya haɗa su gaba ɗaya, wa in talwu aw tu'ridu fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To Allah subhanahu wataala yana sane da abin da kuke aikatawa, kuma zai muku hukunci akan abin da kuke aikatawa. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi imani, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah, ku yi imani da littafin da Allah ya saukar akan manzansa sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, ku yi imani da littafin da Allah ya saukar kafin yanzu a baya ga manzannin da suka gabata. Wanda ya kafircewa Allah da mala'ikunsa da manzanninsa da littafansa da ranar tashin kiyama, to lallai ya ɓace ɓacewa mai nisa. Nan Allah subhanahu wataala yana kiran mu'minai ne akan su yi imani. Wasu malamai suka ce a'a, ya ayyuhal ladina amanu ana nufin ya ku waɗanda kuka yi imani a bayyane, aminu, ku yi imani na gaskiya daga zuci. Wasu suka ce a'a, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, aminu, ku ci gaba da dawwama akan imani, kada ku rage, kada ku tsaya, kada ku takaita. Kun yi imani a baya, to ku dawwama akan wannan imanin, ku yi istimrari akan shi fi mustaqbal. Wasu ka ce a'a, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani a maqamul islami da maqamul imani, aminu a maqamul ihsani, ku ƙara imani ku wato akan wannan imani, imani yaqini shuhudi. Aminu billahi Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah, wa rasulihi, wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi, wal kitabil ladhi anzala, nazzala, anzala. Ko? Kuma in ka koma can farkon Ali Imran ma, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. To me yasa kai alayka nazzala, su alaihim anzala? Alqur'ani kenan. Ba za ka ga sabanin haka ba. Subhanahu wa ta'ala. Allah mun gode. Wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Nazzala, malamai suka ce abin da ake nufi shine abin da aka saukar da shi a rarrabe. Ana saukar da shi mufassalan, gwargwadon waƙi'a, gwargwadon dalili. Ana sauko da shi a hankali a hankali har ya sauka gaba ɗaya. Shi yasa Allah ya kira shi nazzala. Anzala, abin da aka saukar da shi gaba ɗaya lokaci ɗaya. Da saboda haka anzala taurata wal injil, nazzala alaikal kitab. Wal kitabil ladzi nazzala ala rasuli wal kitabil ladzi anzala min qabl. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, wanda ya bijire ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala, da littafan Allah, da manzannin Allah, da ranar tashin kiyama. Waɗannan dai sharuɗan na imani ko? Akhbirni anil imani an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. A shika-shikan nan guda biyar ko shida, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To wanda ya kafirce ma waɗannan, faqad dalla dalalan ba'ida, lallai ya ɓace ɓacewa mai nisa. Allah ya kare mu daga ɓata. Za mu haƙura haka nan, za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi.
Saka alkhairi.
Wannan yana tambaya, mutum ne yana azumi sai rashin lafiya ya kama shi, aka ɗaura masa ruwa. Azumin yana nan ko sai ya biya? Azumin sai yana nan, to amma da rashin lafiya ya kama shi, da ba kawai sai ya sha azumin ba? Ai Allah ya masa rangwame. Da sai ya sha kawai. To amma dai ƙarin ruwa ba zai sa azumi ba, zai warware azumi ba a kauli mafi rinjaye. Sai dai idan abin da ya sa na ce kauli mafi rinjaye, wasu sun bambanta. Akwai wanda ƙarin ruwan da dan magani ne, akwai ƙarin ruwan da dan abinci ne, tagziya, a matsayin abinci ne. To wasu suna ganin ƙarin ruwan da matsayin tagziya ne, to yana matsayin abinci. To amma dai malamai sun tafi akan saɓanin haka, jamhurinsu kusan ma ijma'i ne cewa dai ƙarin ruwa a galiban, wata abin da yasa an ce jamhuri, a mazhaban Malikiya akwai ƙaula, akwai wani ƙauli banda wannan, akwai saɓani. Mutum ne Allah ya bashi mata huɗu da yara da dama, har da ƙwarƙwara da yaransu. Shin mene hukuncin ƙwarƙwaran da yaransu bisa gado? To, ita dai ƙwarƙwara idan an rasu ta zama ‘yantacciya. Wannan kenan. Gadon ta ‘yancinta. ‘Ya'yanta kuma ‘ya'ya ne kamar kowane ɗa. Saboda haka suna da kowane hukunci na ɗa a cikin gado. Amma fa matsalan ƙwarƙwara matsala ce ta siyasar shar'iyya na al-ahwa na as-sulta al-hukumiyya. Saboda haka idan al-ahwal sultaniya ake cewa ko, idan jagoranci na al'umma suka ce a'a, ba za a ci gaba da aje su ba, to ya zama ba za a ci gaba ba. Wannan matsalan tana da faɗi, za a ganta kaman ya za a ce ba za a yi ba, alhali Allah ya ce. To amma wannan abubuwa ne da suka shafi masalih na al'umma. Idan jagorancin al'umma, shi yasa za a ga Sayyidina Umar a ka'ida idan aka yi yaƙi aka sami ganima, duk abin da aka samu rabawa za a yi ma wanda suka yi yaƙi. Amma Sayyidina Umar, kuma Allah ne ya umarni da haka, amma Sayyidina Umar sai ya zo ya ce a'a, ba za a ƙara raba Gari ba. In an ci gari, in aka ci gaba da raba gari, sauran mutane kuma da za su zo daga baya ina za su samu? Saboda haka sai aka daina raba gari, saboda wannan maslaha ce ta al'umma, maganan a raba ganima da sauransu. To haka kamar maganan kama raƙumin Dalatul Ibli na Sayyidina Usman ko Dalatul Ibli, duk da hadisi ya ce a barta. To duka dai waɗannan abubuwa ne suka shafi zamantakewa al'umma wanda ake kallon wasu dalilai a zartar da su. Da haka maganan bayi, ina zaton jagorori mafi yawa sun tafi akan dakatar da su. To amma kuma wannan ba yana nufin cewa ya danganta wanda ya yi ɗin ba ana nufin ya saba wa Allah ba ne. Amma muka kalli manufan addini ma amatan za mu ga bauta baya cikin manufan addini, ba mutum ya bauta wa mutum, mutum ya zama yana da bawa. Wata al'ada ce kawai da daɗiya ta mutane, musulunci ya zo ya same ta, ya buɗe mata hanyoyi da yawa na ƙarar da ita, amma bai ƙarar da ita da umarni ba, sai dai ya buɗe. Shi yasa zaka ji Sayyidina Umar yana cewa yaushe kuka bautar da mutane alhali iyayensu sun haife su ƴaƴaye, matasta'battumun nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahrara. Me hukuncin mutumin da ya alkawari ya kasa cikawa? Idan yana so ya cika zai cika. Idan ran shi yana so ya cika, Allah zai ba shi ikon cikawa. Mutum ne ya aure fiye da ɗaya har huɗu, amma a cikinsu yana son yaran wata fiye da yaran wata, kuma wanda yake fifita yaran ba ta tausayinsa. To wannan dai abu ne na da ya shafe su. Shi dai muhimmi bai halatta ba a shari'a mutum ya fifita wasu ‘ya'yansa akan wasu, haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun sani hadisin shaida akan kyauta ɗin nan ko? Da ya ce bai shaida akan jiwo, akan zuur. Wani tambaya, mutum ya halatta ya gina wa mahaifinsa gida ko wata hidima babba, amma sai ya sanar da mahaifinsa cewa shi da ‘yan uwansa suka gina don tarayya da su cikin addu'a? A'a, sosai. Ai ba wani abu, wannan neman lada ne, nema masu lada ne. Wani ya tambaya akan hukuncin saki uku da furuci ɗaya. To, malaman mazahib gaba ɗaya, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, fuqahaul amsar gaba ɗaya sun tafi akan saki uku da lafazi ɗaya saki uku ne. Amma Ibn Taymiya ya zo daga baya ya saba musu gaba ɗaya da irin nashi hujjojin wanda yake kamar yadda muke ce kuwa kullum shi ma dai mujtahidi ne. Ko da yake akwai wani daga cikin a'imma, ina zaton Ibn al-Arabi al-Maliki ne, yana cewa ko kaza bai taɓa yankawa ba, amma in ya ga mutumin da yake cewa saki uku da lafazi ɗaya ba saki uku ba ne zai yanka shi. Amma dai wannan mubalaga ne, wuce iyaka ne cikin tsoratarwa. Sannan ya barta a cikin gidan, sannan ya yi wani auren dan ya yi mata gida, sannan kuma shi ya yi wani aure. Wani al'ada mai kyau ne, abu mai kyau ne in zai yi haka. Ita ta tsufa, ina jin saboda karatun jiya ne da muka yi, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan wa sulhu khair. Wani ya ce mutum ne ya aure a bisa sadaki 15,000 a March 2022. Ya matsayin auren? Ya yi. Mafi ƙarancin sadaki shine rubu dinar, amma wasu kamar Hanabila da Shafi'iyya sun tafi akan sabanin haka. A duk wani abu wanda yake da kowace irin kima aka bayar da shi a matsayin sadaki. Rubu dinar shine kamar gram ɗaya, 1.05 na gram shine rubu dinar. Ya ce wannan wai tarawih dole ne sai an yi niyya a kowane bayan sallama? To, niyyar miƙewa a miƙe a ci gaba ƙara yau sallah? Me yake nufi da niyya? Furta niyya a sallah ba sharaɗi ba ne, a farilla ma ba nafila ba, ba sharaɗi ba ne.
Akwai ibadun da ake furta niyya kamar yadda muka ce, kamar aikin hajji, amma kamar taimama ko ina zato ko, amma a sallah ba sharaɗi ba ne sai an lafasta da harshe. Wani ya tambaya kan ya halatta a karanta ƙasa da aya ɗaya a sallah. To kamar yadda muka sani, asali dai karatun Fatiha shine farilla. Sura ba farilla ba ne, sunna ne. To amma in za a karanta aya, to yana da kyau a karanta sura, a karanta sura ayoyi da yawa, ko a karanta sura gaba ɗaya, kamar yadda Imam Malik shi baya son ma a raba Alƙur'ani, a karanta wani sashi a bar wani sashin sura. To amma dai ba laifi ba ne, za a yi karanta sashin sura musamman in tana da tsawo. To amma in aya ɗaya ce, to a karanta doguwar aya kamar Ayatul Kursi ko makamantansu. Kar mutum ya je ya karanta muduhammata ne ruku'u, bai yi ba, bai dace ba, bai dace ba, ba sallah ba ta yi ba. To balle kuma rabin kuma aya, rabin aya kam ai ba aya ba ne, ai ba adalci ba ne. A mutum zai yi kabli ko ba a dai a sallar nafila? Ƙwarai ƙwarai, duk abin da za a yi a sallar farilla za a yi sallar nafila, ko da akwai saɓani, amma saɓanin ba mu'tabar ba ne. Ina zaton Ibnu Sirin, ina zato. Wannan tambayan su, salatu shuruq ta tabbata? Na'am. Wato salatu shuruq ita ce salatu duha ai. Ko da ke wasu na bambanta, amma dai ita ce dai. A kawai sallan da ake yi bayan fitowar rana kafin lokacin azahar, kafin lokacin zawali. Ita ce salatu shuruq. Illa dai kawai bambancin ta, idan ta shuruq ne, to wanda zai yi yana zaune bayan idar da sallan asuba, zai ci gaba da azkar ɗin shi da addu'o'insa har rana ta fito, sannan ya tashi ya yi wannan nafila. To a lokacin ake kiranta salatu shuruq in yayi ta da wannan kaifiya. Hadisi ya ce wanda yana da ladan kamar hajji da umra. Mutum ne ya dawo tafiya, sai ya tilasta wa iyalinsa har ya sadu da ita ba da son ranta ba. Ita akwai qada'i a kanta, shi kuma akwai kafara a kansa, da kuma ya ta neman gafaran Allah. Ko da yake an ce yana tafiya ne, so ba azumi yake yi ba shi. Idan haka ne, shi yayi babban saɓon Allah, zai ta neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, ita kuma za ta yi ƙaba ba kafara. Wannan mace za ta iya sallah da yaron da yake da najasa amma a cikin pampers, yana rufe ma'ana. Ba wani abu, to ai bai fito ya taɓa ta ba ai. Ba wani abu. Mace za ta iya sallah yaro yana ta kuka a hannunta tana girgiza shi? To, idan tana da yanda za ta yi, da gara ta yi yafi. Amma idan ba ta da yanda za ta yi, ba wanda zai karɓe shi, ba yanda za ta yi, sai ta yi sallan a haka, amma sai ta takaita, sai ta gaggauta ta kammala ta idar ta kula da yaron. To, nan karatun ban san shi ba. Matar aure ta sanya turare ta fita wani waje, namiji ya ji ƙanshinta, sai ta yi wankan janaba. To yau na fara jin wannan. Mutum ne yake da mata huɗu, amma biyu sun wuce, watan sun tsufa, sai ya ɗauki matasan ciki, sai ya kawo su Abuja. Tsofaffin kuma baya zuwa wajensu, yana ba su ci da sha da komai, amma baya zuwa wajensu sai lokaci lokaci haka, a shekara bai fi kwana 3 ba. Idan da yardansu ba komai, dan da yardan waɗancan. Illa shine ayi ba yardansu. Shine fala junaha alaihima an yusliha ko an yasalaha bainahuma sulhan din. Akwai zakka a gidaje da filaye? Eh to, akwai zakka a kuɗinsu idan na kasuwa ne, ba na zama ba. Idan na kasuwanci ne ba na zama ba, juya su ake yi, sun zama urudu tijara. A kuɗinsu akwai zakka. Bayan auren mata ta biyu ya gane wai ba zai iya ɗaukar nauyinta ba, dan me bai sani ba tun farko? Wannan baka da gaskiya da Allah.
Wai zai iya sakinta? Ni ba zan ba da wannan amsan ba. Sai da ka ɓata mata rayuwa, ka maida ta, me ake cewa, bazawara, sannan ka fara maganan wai ka gane ba za ka yi ɗaukar nauyinta ba. Baka san ba za ka yi ɗaukar nauyinta ba tun kafin ka yi aure. Idan daga baya ne karayan arziki ya zo, wannan abu ne da za a fahimta. Amma haka nan kawai dan ganganci ka je ka yi aure, sai bayan ka yi aure ka gane wai ba za ka iya ba, ka ce ka sake ta dan arhan aure. Shi yasa wato irin ƙasashen nan da suke tilasta mut'atu talaq, ni in ni ne zan tsara doka, wallahi ni ma zan bi mazhabansu. Wallahi idan mutum ya auri mata ya sake ta, to sai ta tafi da wani abu kaso mai girma daga cikin arzikinsa. Wallahi su ƙasashe da yawa yanzu gida ma da sunan matan ake saya, gidan da za a zauna. So in ya sake ta, sai ya fita ya bar mata gidan, ya je kuma ya nemi wani gida ya sosai. Wallahi sai ya fita ya bar mata gidan, in dai aka gane shi ne ya sake ta, ba wai ita ce ta yi wani laifi ta jawo sakin ba. Yanzu kamar wannan kawai wai ya ce wai ya gane ba zai iya ci gaba ɗaukar nauyinta ba, zai sake ta dan saki ya yi arha. Shi ya kaddara ‘yarsa aka yi ma wannan, ya sa ‘yarsa a wannan wajen, ya ga damuwan da za a sa masa a zuciyarsa. Wani na magana akan yin alola da socks. Lokaci ya ƙure, ko za mu haƙura daga shi? To, akwai saɓani mafi. To amma jawrab, akwai bambanci tsakanin jawrab na da da na yanzu. Jawrab na da na fata ne, ba na kyalle gaba ɗaya ba, ko da akan ɗan sa mashi kyalle a wani sashen shi, amma asalin shi dai fata ne. To saboda haka wasu ke ganin cewa idan ya zama ruwa zai iya ratsa shi ya kai zuwa ga kafa, sannan ba za a iya tafiya da shi shi kaɗai ba wani abu ba. Akwai sharaɗi na uku na manta, watan imkaniyatu tatabu'il mashi alaihi, sannan kuma da ratsawar ruwa, ba khuruk wanda za su hana ruwa ya shiga zuwa gare shi. To yau wato sannan rufe wannan kam ya riga ya rufe, ya rufe idon sawu. To idan ya zama ba haka ba, to ba ya da hukuncin jawrab, ba za a iya shafa a kansa ba. Ba zai zama yana da hukuncin huffi ko jawrab ba sai idan ya zama haka. To amma dai wannan matsala ce ta saɓani, gaskiya saɓani ne mai girma a tsakanin malamai. Wasu na ganin cewa za a iya shafawa, wasu na ganin ba za a iya shafawa ba. Ni abin da zan ce a nan, za ka lura da yanayi, za ka lura da yanayi, kamar soja a wajen aiki ko ɗan sanda, jami'in tsaro cikin aikinsa da sauransu, cirewan da sauransu zai iya masa wahala ko zai iya haifar da dalilin wani cuta a gare shi ko makamancin wannan, ko wani dai dalili na uzuri, to za a iya ɗaukan wancan fatawan na masu ganin cewa za a iya shafawa. To amma dai gaskiya malaman mazhaban Malikiya sun tafi akan ba za a shafa ba. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.